Bismillahir Rahmanir Rahim. Ziyad kashi na 69. Umma har da hawayen farin ciki ta godiya kuwa ta yi musu shi yafi cikin maliya. Ta rasa inda za ta tsunduma ranta ne tsabar farin ciki. Ba taɓa tunanin za ta yi witnessing irin wannan rana a rayuwarta ba. Sai yau ga haihuwar Dina is big a blessing, ba wai ita kaɗai ba ma, ga dukkanin family ɗinsu. Dina ma kukan take a hankali, albarka duk suka sanya mata kafin su fara shirin tafiya. Duk tare suka bar gidan da mijin mami. Grandma kuwa cewa ta yi a nan za ta kwana tunda sai gobe ne nasu tafiyar. Idan ya so sai a biyu a ɗauke ta kawai su wuce. Rungume Dina Umma ta cike da farin cikin ta, hawaye kawai take, tana kuma sake sanya mata albarka a cikin zuciyarta. Duk wucewa suka yi tare da yin sallar magariba da ake ta kiraye-kiraye, su ne ba su samu zama ba har sai bayan an yi sallar isha'i. Sosai suka ji daɗin zama da grandma ɗin, inda ta baje sai labari take basu da wanda aka tambaye ta da wanda ma ba a tambaye ta ba. Su Amira kam dama abin nema ya samu ne, ita ke ta biyo grandma ɗin, sauran kuwa nasu dariya ne kawai. Washe gari da sassafe direba ya zo ya ɗauki grandma, sai masifa take wai an zo da wuri, sai da ta tabbatar ta gama kintsawar ta tsaf kafin su kama hanya. Bayan sun yi sallama ne da su Umma sosai kamar ba za su rabu ba. Grandma bata daɗe da tafiya ba Alhaji Lawal mijin mami ya iso gidan domin tattaunawa batun da suka yi jiya da mai martaba ɗin. Don haka da shi da Umma da mami ne suka wuce falon baki don tattauna komai a can ɗin. Alhaji, sati 2 fa kace, ai yayi wuri. Yaushe ne za a samu isasshen lokacin komai bayan ka san kuma auren al'adarmu ta Hausa Fulani da akwai wasu shirye-shiryen da ya kamata a yi wa yarinyar kafin wannan lokacin? Yaushe za mu gama komai cikin sati 2? Faɗin mami ɗin bayan mijin nata ya gama yi masu bayani yadda suka yi da mai martaban. To ya muka iya, Hajjiya? Kin dai ga ba ƙananun mutane bane ba, babu ta yadda za a yi na iya yi musu jayayya da wannan alfarmar da suke nema. Don hakan ne ya sanya ma shi sarkin tasowa tun daga ƙasar da yake ya zo nan. To ya kike tunanin kuma zan ce masa a'a? Baya ga haka kuma ai ana barin halak don kunya, irin ɗawainiyar da suka iyo wanda hatta ni kaina na ci moriya hakan, ai kaɗai ya isa mu amince da batun su. Yanzu dai ku gama duk wani abu da za ku yi cikin sati 2n nan. Na san idan kuka haɗa yin dabarunku na mata, komai zai daidaita ya zamo yadda ake son shi. Ajiyar zuciya ta sauke to ta ce, to shi kenan, Allah ya nuna mana ranar da cikin rai da ƙoshin lafiya da alkhairi. Shine kawai addu'ar da ya kamata mu yi dama. Yanzu ki je ku sanar wa da ita yarinyar ta san abin da ake ciki. Na san su ma ba za su rasa shirye-shiryen su na kyalkyalin banzan 'yan matan zamani ba. Dariya duk suka yi kafin Umma da duk jikinta ya sanyi ta ce, ai kuwa dai kam, masha Allah, ni bari na wuce gurin aiki. Dama na zo ne na sanar da ku yanda muka yi da su. Idan da akwai wasu abubuwan da kuke da buƙata sai a yi gaugawa sanar da ni insha Allah. Duk suka amsa suna kuma miƙewa tsaye, inda shi ya fice su kuma suka dawo cikin ƙaramin falon. Tunda aka sanar da Dina auren nasu sati 2 aka sanya ta sake shiga damuwa. Babu abin da take sai sharci hawaye a ɓoye, don kuwa wani irin kewar mahaifiyarta da ɗan uwan nata ne suka lulluɓe mata zuciya. She can't believe za ta koma cikin wasu family ɗin ta bar su. San ba ta son kan family ɗin nasu ya wargazu. Su biyu kaɗai Umma ta mallaka. Jafar namiji ne, ba zama yake a gida ba, musamman ma da ya kasance yana da aikin yi. Zai yi sauran Umma kaɗai, babu mai ɗebe mata kewa ko taya ta hira idan ta dawo daga wurin aikinta ita ma. Sosai gidan zai yi mata babu daɗi ita kaɗai. Ta san abin da Umma ke ji a yanzu yafi wanda take ji a cikin zuciyarta. Bata ƙi ta dawwama tare da ummar tata ba har abada, sam ba za ta iya jurar ganinta cikin halin kewa ba. Ta san sosai hakan zai yi affecting ɗinta. Da kamar tana da wasu ƙanne ne ma da da sauƙi ba, duk tausayin Umma ne cika mata zuciya. Rayuwar family ɗinsu zai zamto babu daɗi ba kamar da ba. Shi ma Jafar yana yin aure shi kenan, kafin Umma ta sanya sa a ido ta san zai ɗan dinga jan lokaci, duk da ta san yayan nata ba zai taɓa wofintar da mahaifiyarsu ba. Ba tana jin babu daɗi ne sosai da sosai cikin zuciyar tata. Babu abin da take sai kallon Umma da ta lura jikinta a matuƙar sanyaye yake. Dariya da marmashin da take kawai yaƙe ne, but da akwai damuwa cikin zuciyar tata. Tashi ta bar musu falon ba tare da ta bi ta kan kayan alatin da suke dibawa ba, wanda mai martaba da kuma gwamnati suka kawo mata.
Ɗakin ta ta koma ta sha kuka sosai kamar babu gobe, sai da ta yi mai isar ta kafin kuma ta janyo wayarta. Missing calls ɗinsa da gani, don haka dialing number ɗin ta yi. Ringing biyu ya katse kiran tare da kiranta. Ɗagawa ce tana kaiwa kunnen nata tare da yin sallama. "Habibti," ya faɗa cikin sanyin muryarsa. "I want to discuss something important with you, please," ta faɗa cikin muryar sabon kukan da ke zuwan mata. "Baby, are you okay? What is wrong with you? Wa ya taɓa min ke?" ya faɗa cikin ɗan ruɗewa da jin kamar kuka take yi. Kai take girgiza masa kamar wanda yake gabanta, ta ce, "Dan Allah kada ka raba ni da ummata da yaya Jafar," ta faɗa cikin shesheka. "Baby, ba zan raba ki da su ba. What made you think of that?" "Ba na son yi nesa da su ne, tun yanzu nake jin kewar su. Ba na son na yi nesa da su." Huci ya fesar ya ce, "Baby, please, I beg you, kada ka ce min a'a. Listen please, baby, ki kwantar da hankalinki and stop crying. Ba zan taɓa raba ki da su ba. They are your family, but you are taking me far away from them." Cikin kwantar da murya da kuma rarrashi ce, "Baby, ki kwantar da hankalinki. If that is the case, then zaki dinga zuwa gida ganin su. Are you okay with that?" Kai ta jinjina masa kafin ta ce, "Kullum ko?" Dan waro idanu yana sosa goshinsa kafin a hankali ya ce, "Yes, ko da after every one hour kike so. Please stop crying, okay?" "Yes," ta faɗa masa tana goge hawayen. Murmushi ya ce, "That is my baby." Murmushi ta tana sadda kanta ƙasa. A haka suka ci gaba da hira cike da soyayya da ƙaunar junansu. Ranar ɗaurin aure. Dandazon mutane ne cike makil a babban masallacin gidan sarkin Sokoto. Duk inda kawai ga manya-manyan motoci kawai kake gani, kai ka ce auren 'yar gidan gwamna ko sarkin ake ɗaurawa, saboda irin manyan mutanen da suka halarci ɗaurin auren. Ana idar da sallar Juma'a ne aka nemi wakilan kowane ɗaya daga cikinsu, inda daddyn Kairat ya kasance a waliyin Ziyad, abban su Amira kuma na Dina. Cikin ƙanƙanin lokaci aka ɗaura auren Ziyad Ibn Abbas da kuma amaryarsa Madina Abdulsalam akan sadaki 50,000 kacal, kamar yadda abban su Khadijan ya bukata, saboda aure da sadaki kaɗan ya fi albarka. Wata irin nauyin ajiyar zuciya Ziyad ɗin da ke sanye cikin shigar fararen kaya irin tasu ta Laraba ya ɗaura brown alkyabba mai matukar kyau da tsada a kansa. Yana ji wani irin farin ciki da annashuwa na ratsa kowane sako na jinin jikinsa. Yana mai nanata kalmar alhamdulillahi tare da kuma sake mika dubban godiyarsa ga Allah na cika masa burin sai da yayi a cikin zuciyarsa. Dafa kafaɗin shi Sadiq da ke kusa da shi yayi, shi ma cike yake tsantsar murna a halin da yake ciki. "Finally, congratulations, bro." Murmushi Ziyad ɗin ya saki tare da jinjina masa kai, don kuwa baya tunanin zai iya buɗar bakin magana saboda irin farin cikin da yake ciki. Albarka manyan gurin suka sanya masa da amaryar tasu, tare kuma da sanya wa rayuwar aurensu albarka. Mai martaba kam dama bai zo don kuwa zai tsaya ne a wurin ɗaurin auren Yazid don nuna masa ƙauna da kulawa shi ma. Mutane ne suka fara fitowa bayan an ɗaura auren. Jafar ne ya ƙaraso gun Ziyad tare kuma rungume sa. A hankali yake faɗin, "I know you are a good man with a kind heart, and I know ba za ka yi abin da bai dace ba. I trust you completely, bani da wani tantama a kanka. I know Dina ta yi dace miji. Please take every good care of my sister fiye da yadda ka nuna mata a da. Don't let her shed tears and sunan da kuma sunan kewar mu. Ita ɗin amana ce a gare ka, and I do hope ka riƙe amanar ta da kyau." Ya faɗa yana ɗagowa cikin sanyin jikinsa, don kuwa sosai yake jin zai yi kewar ‘yar ƙanwar tasa. She meant a lot to him, and gashi yau za ta yi nesa da shi zuwa wani gurin wanda bai kuma sanan takaitaccen ranar sake haɗuwarsu ba. Jiya ke yi tamkar su koma rayuwarsu ta da lokacin da suke ƙanana. Bai san yadda zai iya misalta yadda yake jin kewarta cikin zuciyarsa ba. Murmushi Ziyad ɗin yayi cikin sanyi da tausayin Jafar ɗin, ya dafa kafaɗinsa ya ce, "I promise to take good care of her fiye ma da yanda zan baiwa kaina kulawa. Trust me." "I trust you," ya faɗa kafin kuma ya ɗora da faɗin, We should get going. Don't you wanna see your bride?" Of course he does. He is very eager. He is very eager ma kuwa. Kafin Sadiq ɗin cikin ɗan dariya. Duk jera suka yi suka fito kamar wasu ƙuda, haka securities da fada suka mara musu baya har zuwa motocinsu kafin su jera duka zuwa gidansu amarya. Sosai ta haɗe cikin tsadaddiyar doguwar farar wedding gown da yake ja mata har ƙasa.
Kyawo irin wanda Dina ta yi a wannan ranar ba zai kwatantu ba. Duk da kuwa fuskarta a matuƙar tsuke take, babu walwala kamar yadda zaka ga wasu amara, amma hakan bai hana irin kyawun da ta yi fitowa ba. Sosai take sake kallon family picture din nasu, tana sake jin kewar mahaifiyarta da ɗan uwanta na ratsa ta. Buɗe ƙofar ɗakin aka yi aka shigo. Tsaye Amira da ta yi matuƙar haɗuwa cikin shigar leshi ta yi, tana kuma kallon ta kafin kuma ta buɗi baki ta ce, "Dina, sun ƙara sofa, wai ki zo ki je ki gaida manyan baƙin." Shiru Dina ta yi mata, bata kuma tanka mata ba. Ganin ta ki kula ta ne ya sanya ta ficewa. Ba a ɗauki lokaci ba mami ta leƙo a karo na ba adadi. Wannan karan cike da masifa take faɗin, "Wai ba za ki tashi daga wannan gun ba ne? Ni kam a kan ki aka fara aure ne ko mi? Kowa fa da kika gan shi nan da aure aka yi passing level ɗin nan ya wuce, kuma ba dan ya so ba ya bar gidan iyayensa ba. Za ki tashi ki fito ne dai ko kuwa sai ranki ya ɓaci? A yi ta maki magana ɗaya tun ɗazu, sai ka ce yarinya ƙarama. Kin bar mutane na ta faman jiran ki, sai ka ce wasu sa'anninki. Maza tashi ki wuce mu tafi." Miƙewa ta Dina ɗin da ta turo ƙaramin bakinta ta yi, idanunta cike da tab da kwalla, ƙir sai rage ta fashe ta fashe. Ta tattara gown ɗinta a hannu, tana kuma bin bayan mami ɗin da riga da ta yi gaba. Ɗakin Umma ta fara kai ta, inda 'yan ofis ɗin Umma ɗin suke ta gaida su, sai yaba ta suke kamar su baki, kafin kuma mami ɗin ta ɗauko wani farin mayafi tana rufa mata akai tare da riƙo hannunta suka yi falon baki. Su daɗin Kairat ne da kuma abban su Khadija da ma kuma uku daga cikin manyan ministocin fada, sai kuma mataimakin gwamna da ma kuma ƙarin wasu manyan mutane uku. Durƙushe Dina ɗin ta yi a gabansu, tana kuma sake jan mayafin jikin nata kafin ta buɗi baki da ƙyar ta gaida su. Duk cike da fara'a suka amsa mata gaisuwar, fuskar su kuma washe. Addu'a suka yi mata da fatan alkhairi da ma kuma samun rayuwa mai inganci cikin rayuwarta, kafin su ɗaura mata da nishaɗi daidai iya gwargwadon abin da za su iya faɗa mata, sannan suka yi mata kyaututtuka. Hawaye kawai Dina ke mi, bata ma iya yi musu godiya ba. Mami ta ɗaga ta suka fice. Falon su ta kawo ta, nan ma ta gaida bakin da suka yi, suma sai yaba ta suke yi kafin ta maida ta ɗakin Jafar, inda ta ɗauko tana faɗin, "Ki zauna a nan, idan kina buƙatar wani abu ki kira ni a waya. Ina dai akwai waya a hannunki ko?" Kai ta jinjina mata alamun e, tana nuna mata inda wayar take ajiye. "Yau wato kuma dan Allah banda kuka, kukan nan ya isa haka. Mu za mu je ne mu ci gaba da shirye tafiyar taku, dan na ji labarin shi mijin naki ma sun iso suna waje." Zuciyar Dina ce ta tsinke nan ta ce, "Shirye-shiryen tafiya ina? Ban gane shirye-shiryen tafiya ina ba. Da so kike yi mu saki a gaba ne muna ta kallon ki ko me? Tafiya mana da mijinki." Shiru ta kasa cewa komai. Nan mami din ta ja kafafunta ta fice. Dina sam bata yi zaton yau ne za ta bar gidansu ba. Kamar wacce aka tsikara haka ta sake fashewa da wani irin kukan har da shishshika. Hoton nasu ta ɗauko tana ci gaba da kallo, duk hawaye ya ɓata fuska, ya ɓata hoton. Da haka Jafar ya shigo ɗakin nasa ya same ta zaune sai kuka take yi. Tsayawa ya kallanta for about some minutes kafin ya taka kafarsa cikin sanyin jiki ya ƙaraso a inda take. "Dina," ya kira sunanta a hankali. Tsagaitawa ta da kukan da take yi din, tana kuma juyowa ta zuba masa idanun da ta fuskarta da ya faca-faca da hawaye. Jiya jikinsa ya ƙara yin sanyi sosai fiye da da. A hankali ya buɗe bakinsa ya ce, "It is time." A hankali ta shiga miƙewa tsaye tana kallon shi kafin ya ƙara cewa, "Everything is waiting. Everyone is waiting." Da gudu ta zo ta shige jikinsa tana kuma kankame su tare da sake fashewa da wani irin kukan. Jafar ji yayi shi ma kukan na zuwan masa, don haka sauran rintsa idanunsa yana bata tight up shi ma. Sun dan jima a haka Dina din bata bar kukan ba. A haka mami ta shigo ta same su. Ji ta yi duk tausayin su ya kama ta, ƙarasuwa gurin su ta tare da kuma faɗan, "Ai ya isa haka nan ko? Sai ka ce wanda za a yi rabuwa ta har abada." Dagowa Dina din yayi ba tare da ya kuma kallanta ba, ya fice daga ɗakin da sauri. Riko ta mami ta shige ta shiga share mata hawayen. "Haba ke kuwa Dina, haƙuri fa zaki, wannan kuka dai ai ya kamata a ce kin dakatar da shi haka nan. A ce tun shekaran jiya baki da aiki sai abu ɗaya kuka. Kin ga duk kin ma kin ɓata kwalliyar fuskar taki da wannan kukan. Ya isa haka nan kin ji, insha Allah mu ma za mu rinka kawo miki ziyara, kar ki damu, kin ji ko?" Kai kawai ta iya jinjinawa tana kuma sassauta kukan nata. A haka sun ƙarasa ɗakin Umma.
A bakin gado aka zaunar da Dina ɗan. Kallo Umma da ta sunkuyar da kai mami ta ce, "To ga 'yar taki nan, sai ki zo ki mata nasiha irin ta uwa, dan gashi can suna ta jira za a tafi. Ga Alhaji matin ɗaze ke ta damuna da kira a yi a fito." Umma da duk jikinta ya sanyi, kasa kallon Dina ma ta yi, don kuwa ji take yi kamar ta fashe da kuka. Sam bata zaci Dina za ta bar gidan nan zuwa gidan aurenta sun haka ba. Da ƙyar dai ta iya miƙewa daga inda take, ta zo kusa da Dina ɗin ta zauna tare da rungumota ta ce, "Allah ya miki albarka, Allah ya sanya albarka cikin rayuwar aurenki, Allah ya albarkaci zuri'ar da za ku tara nan gaba. Ki ɗauke ta ku je kawai yaya, ni bani da cewa. Allah Ubangiji ya tsare ku, ya sauke ku lafiya, ya kare ku daga dukkanin sharrin masu sharri." Zama mami ma ta yi suka sanya Dina da ke rungume da Umma, sai kuka take a tsakiya kafin ta kira yin sunan Dina ɗan har sau uku. Tsagaitawa Dina ta yi da kukan nata, tana sauraron yadda mami ɗin ke ta zuba mata nasiha mai ratsa jiki. Ƙawayen Umma na taya ta sosai, suke sake ƙara mata kewar Umma ɗan, har take jin ma kamar ba za ta iya barin su ba. Amira ce ta shigo ɗakin ta ce, "Wai ma in ji ba Abba fa a yi sauri, wai ma in ji Abba fa ya ce a yi sauri, ya isa haka, ya isa haka nan." Kallon da mami ɗin ta yi ta ce, "Ina Khadija fa?" "Tana ɗaki tare da ƙawayenta. Ku je a sake gyara mata kwalliyar nan tukun kafin kuma a tafi ɗin." Kankame Umma Khadija ta tana kuka sosai. Kankame Umma Dija ta tana kuka sosai, take faɗin, "Umma, Umma na, dan Allah karki bar ni." Rungume ta Umma ta sosai, ita ma tana sharar hawayen kewar yar tata. "Ki ɗauke ta ku je yaya," ta faɗa cikin muryar kukan da ke zuwan mata. Kama Dina ɗin da ta riƙe Umma kankan mami tai, tana kuma faɗin, "Umma na, dan Allah karki bari su tafi da ni, ba na son rabuwa da ke, dan Allah mami ki sake ni." A haka aka fitar da ita zuwa ɗakin su. Anti Khadija da ke zaune da ƙawayenta suna cin abinci ne ta miƙe tsaye tana faɗin, "Lafiya?" ganin yadda Dina ɗin ke ta kuka ɗin. "Tafiya za su yi mana, ke kin zo nan sai ɗirkawa cikin ki abinci kike yi," cewar Amira. Yau kuma ta faɗa cikin waro idanu. "Da Allah ban san surutu, maza gyara mata kwalliyar nan, ga su can suna ta jira tun ɗazu," cewar mami tana zaunar da Dina ɗin. Kallon Dina da ke ta zabga kuka ta kafin kuma ta wuce toilet ta wanko hannunta ta fito. Kit ɗin kayan kwalliyar tata ta ɗauko, ta hau gyara Dina kwalliyar tata. Cikin ƙanƙanin lokaci ta kammala. Kallon mami ta ce, "Mami, ta ci abinci kuwa?" "Kamar ya ta ci abinci? Ba ku ba ta abincin ba ne?" Amira ce ta yi karaf ta ce, "An ba ta takici, da kaina na kai mata ɗakin yaya Jafar, amma ta ce ba za ta ci ba." "Shikenan, ai maza tashi mu je," cewar mami ɗin tana ɗago ta tare da kama ta suka fice daga ɗakin. Ziyad da ke zaune a motar, kafarsa ɗaya a waje, idanunsa kafe a hanyar fitowa daga falon nasu tunda aka ce musu yanzu za a fito su tafi. Miƙewa ya fice daga cikin motar lokacin da idanunsa suka sauka akan Dina da ake fitowa da ita. Zuciyarsa cike da tsantsan farin ciki ya ƙarasa inda suke. Sake Dina ɗin su mami suka, inda shi kuma ya rungumo ta so tightly yana rufa mata alkyabbar jikinsa, haɗi da kuma lumshe idanunsa yana sauke wata irin ɓoyayyar ajiyar zuciya. Fuskar kowa washe da murmushi yake kallon su. Dina wata irin ajiyar zuciya ta sauke lokacin da ta ji ta manne jikin cikin faffaɗar ƙirjinsa, inda kamshinsa na musamman ta ji da na saukar mata da wata irin natsuwa cikin zuciyar tata. Sumbata ya manna mata a forehead yana kuma sake shigar da ita jikin nasa. "Alright, I think you guys should get going by now." Faɗar abban sa Amira ɗin da suke tsaye suna kallon su. Dago da Dina ya shiga share mata hawayen kan fuskarta kafin kuma ya riko hannunta suma ya juyawa su fara tafiya. Dakatawa ya tare da juya kalle su mami ɗin da ke tsaye sun zuba masu idanu. Dan dukar da kai yayi tare da furta, "Thank you so much, aunt." Murmushi mami ta saki kafin ya juya su ci gaba da tafiyar tasu. Da kansa ya buɗe mata murfin mota tana shiga tare da tattare mata jelar gown ɗin nata ya rufe kafin ya zagaya zuwa ɗayan ɓangaren ya buɗe ya shige. Shigarsa ke da wuya su ma duk sauran fadawa da ma kuma securities ɗin da suka taho daga Egypt da ma sauran mutane duk suka bubbuɗe motocinsu suka shiga. Already dama gate a wangale take. Da haka a hankali suka fara kutsa kai suna ficewa daga cikin gidan. Dina juyawa ce tare da dafa seat ɗin da take tana kallon yan uwanta da ke ta waving da hannayensu da ma kuma gidan nasu gabaki ɗaya. Ta lura bata sake ganin Jafar ba har suka fice daga gidan. A hankali ta furta, "Yaya?" Idanunta na sake tara wasu sabbin hawayen. Ganin haka ya sanya Ziyad ta riko hannayenta da suka sha bakin lalle da ja irin na amaran zamani.
A hankali ya furta, "You will see him again one day." Jaye hannayenta ta yi daga cikin nashin, tana kau da fuskarta, idanunta akan glasses ɗin mota. Matsowa ya ƙara yi a jikinta, ya mata warm hug, ya ce, "It is alright, I'm here," ya faɗa tare da bata light peck a gefen ido. Kwantar da kanta ta kan faffaɗan kirjinsa tana lumshe idanunta. A haka suka ƙaraso airport ɗin. Kasancewa private jet nasu na kansu ne, wanda kuma already yana jiran su, ya sanya babu wani ɓata lokaci motoci suka ƙarasa kusa da jirgin. To masu sauraro, duka ina ga bar mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.